Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a cikin littafi mai suna Zumuncin Zamani, wadda Nazifa Sabana shi ta wallafa. Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci shine wanda ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda da sauri ya ƙarasa wajen haɗe da ɗaukar ta cak yana faɗin, "Babu, yi sauri ki ɗauko mayafinki mu je asibiti." Da sauri ya fita, ita kuma babar ta tafi ɗauko akwatin kayan haihuwa. Ita kuwa Saudat sai ihu take yi, jin babu sauƙi sai na Allah. Da gudu suka isa asibitin, Allah ne kawai ya kai su, don Hisham ya zata za ta iya haihuwa a mota. A yadda take yi, suna zuwa kuwa likitoci suka tabbatar musu cewa da sauranta. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Yanzu ma ta soma naƙudar, ma'aikatan asibitin sai sannu suke ta faman yi mata, don sun lura sosai sarauniyar 'yan raki ce, ko hannu za su saka mata ba ta yarda, sai dai in likitar ce da kanta za ta duba ta. Sam kuma ta ƙi Hisham ya motsa ko nan da can ne, shi yake shafa mata baya yana ce mata, "Sannu, ki yi haƙuri." Idan kuwa ciwon ya murɗo, ai ture shi take yi ta saka ihu tana faɗin, "Yaya Hisham, ka cuce ni, wallahi ba zan sake ba." Shi dai babu bakin magana, sai sannu yake yi mata, "Ki yi haƙuri mai, ki yi haƙuri bestina, insha Allahu za ki haihu lafiya." Baba kuwa cewa take yi, "'Yar nan sai fa kin daure, ita dama haihuwa ta gaji haka, 'yar wahala ce." Ai kuwa sai ta turo baki cikin tsiwa take ce da baban, "Ni ba zan ga wahala ba." Baba ta yi dariya, "Za ki ga bakin tsiwa yarinya, sai lokacin da kan ɗa ya zo fitowa, a lokacin ne za ki bambance tsakanin aya da tsakuwa." Hisham da haushi ya kama shi ya ce, "Kai baba, don Allah ki daina tsoratar da ita mana." Ƙarshe dai da abin ya fara ba baban haushi, ficewa ta yi ta bar musu ɗakin tana mitar yarinya sai rakin tsiya. Sai da ya ji wayan mahaifinsa ne sannan ya tuna bai tura masa da kuɗin nan ba. Da sauri ya yi wa yaronsa waya ya ce masa ya kai wa abban nasa kuɗi naira miliyan 2, iya yadda zai iya bayarwa kenan. Daidai lokacin kuma bakin Saudat ya mutu, musamman da ta ji wani matsanancin ciwo ga kan ɗaya danno. Ai sai nishi, daga nan kuwa sai kukan jariri. Bakinta ya yi ɗib, sai mayar da numfashi kawai take yi. Yaron fari tas da shi tamkar ɗan Larabawa. Hisham a cikin jinin ya ɗauke shi cikin farin ciki, yau Ubangiji ya ba shi kyautar da ba wanda zai iya ba shi shi sai dai shi. Cikin murna yake kallon Saudat. "Alhamdulillahi bestina, kin ga ɗanmu yau, na zama ke, kin zama ni." Saudat ta ɗauke kai don haushinsa take ji, gani take yi ba za ta sake yarda da shi ba, balle ma ya sake ɗora mata wahalar ciki. Murmushi likitan ta yi tana dariyan kallon da Saudat ɗin take yi wa Hisham. "Kawo shi yallaɓai a gyara su, sai ka je daga waje ko?" Hisham cikin tsokana ya ce, "In je ina? Ai ni zan shirya ta na yi mata wanka tunda ta bani kyautan ɗan Balarabe, ai dole na mayar da ita 'yar gata na." Da sauri ta turo baki, "Wallahi kada ma ka fara idan ba so kake yi yau ka ga haukata ba. Bari na zo na ga haukan naki." Filo ta ɗauka ta wurge shi da shi, Hisham yana dariya ya fice zuciyarsa faraƙal. Soyayyar Saudat ta ƙara bunƙasa a cikin zuciyarsa. Tsaf aka shirya mai jegon da ɗanta cikin kayan alfarma, sai zabga ƙanshi take yi. Likitar tana ɗora mata ɗan akan ƙafafuwanta.
Cikin jin kunya ta karɓe shi. Tana kallon kamanninsa sak da yayanta Sa'adu, har da dimple ɗin gefen kumatunsa da ma ɗan shan giransu, tamkar Sa'adu ne ya haife shi. Haka Allah yake al'amarinsa. Daktan tana dariya ta ce, "Kin ga bebinki, ɗan Larabawa ko? Ki gode wa Allah, gaskiya yaron nan kyakkyawa ne." Saudat ɗin ta ce, "Alhamdulillahi." Likitar ta nuna mata yadda za ta bashi nono, ta yi bismillah, ta kuma fara bashi na hannun dama. A kunyace ta fara ba ma yaron nono, yaro kuwa ya cafke ya fara sha tamkar dama ya iya. Ko da yake daga sanda abban shi ya tauna dabino ya bashi, ya kama tsotsa kamar ba gobe, ta san mai wayo ne. Likitar ta ce, "Yaron nan duk ya fi ku kyau wallahi." Murmushi ta yi ta ce, "Kamar su ɗaya da wani yayana." Haka ne dama, jini ɗaya ai ya fi ƙarfin wasa. Allah ya raya mana. Daidai lokacin ne Hisham ya shigo. "Har yanzu ba a gama ba ne, doctor?" Ya faɗa kansa a kan Saudat. Ya faɗa hankalinsa yana kan Saudat da take ba wa yaron nono. Ta rasa ta yadda za ta tsoma ranta don kunya. Wayarsa ya ɗauka ya shiga ɗaukar su hoto yana murmushi. Sun yi kyau sosai kuwa tamkar me. Hisham ya shiga posting a Facebook da WhatsApp. Sam yanzu baya tsoron a gani, zuciyarsa cike da farin ciki. Sai ga kiran Khalil ya kira shi. Hisham sam bai san lambar ba ya ɗaga. Cikin murna Khalil ɗin yake ce, "Na taya ka murna ɗan uwa, ina Saudatin take?" Hisham ya ce, "Wane ne? Ban gane mai maganar ba." Khalil ya yi dariya ya ce, "Khalil ne ɗan gidan Abba Mustapha." Hisham ya waro idanuwa, "Khalil, yaushe ka dawo?" "Wallahi jiya na dawo, Hisham." "Kai, masha Allahu, ga Saudatin." Cikin fara'a da matsananciyar murna ta karɓa, "Yaya Khalil, dama za ka dawo? Ina ka je ne? Ka yi ƙiba kuwa? Don Allah ka taho gobe in ganka mana." Dariya Saudat ɗin ta bashi sosai, har yanzu tana nan da yadda ya santa, da shagwaba da yarinta a kanta. "Zan zo Saudat, da waya yaron yake kama ne?" "Da kai da yaya Sa'adu, amma kamar su da yaya Sa'adu ta fi fitowa sak, kwabo da kwabo, tamkar ɗansa." Allah sarki, Sa'adu ya tafi, Sa'adu ya dawo kenan. Allah ya ji kan Sa'adu, haƙiƙa mun yi rashi Saudat. San ban sani ba wallahi, ni babu wanda ya gaya min sai da na dawo na ji mutuwar. Ina nan ina kan jin mutuwar kenan. Sak ta yi da wayar a kunnenta, sam ta ma kasa fahimtar abin da yake cewa tun bayan dai da ta fahimci dai ya ce Sa'adu ya mutu. Idanta ko ƙiftawa bai yi ba. Lura da hakan Hisham ya yi saurin karɓan ɗan a hannunta. Sannan ne ta dawo hayyacinta, idanuwanta a buɗe kuma a razane take kallon Hisham, baki na rawa. "Yaya Hisham, da gaske ne Sa'adu ya rasu?" Idonsa ya kaɗa ya yi jazir ya ɗaga mata kai alamar tabbas ya rasu. "A lokacin ba a son ki tashi hankalinki ne shi yasa aka ɓoye miki. Alhamdulillahi, Sa'adu ya dace shi, tasa ta yi kyau, ya yi shahada. Fatanmu dai mu kasance kamar shi, mu ma mu yi shahada, ki kuma yi masa addu'a. Baya buƙatar kuka, ba gata ba ne yi wa mamaci kuka, babban kuskure ne." Kasa daurewa ta yi har sai da ta saki wani irin kuka. Gaba ɗaya Hisham ya riƙo ta yana rarrashinta, "Ki yi haƙuri, kin ji bestina, Sa'adu ya tafi, Sa'adu ya dawo. Kin ce dama ai suna kama sosai ko?" Tana hawaye take ɗaga masa kai tana kallon jaririn. Tabbas Allah da iko yake, dan kamar ta ɓaci. "Yayi Hisham, na roƙe ka don Allah don Annabi ka kai ni wajen ummata na yi wankan jego a can. Haka kike so?" Ta ɗaga masa kai, "Shi kenan, zan bi son ran naki in kai ki, amma sati 2 kacal za ki yi ki dawo ɗakinki." Da sauri ta ɗaga kai alamar amincewa, ya ja karan hancinta yana mata dariya. "Amma ban amince ki je ki ɗaga wa umma hankali ba da wasu koke-koke, yanzu kin ga hankalinta ya kwanta. Idan kuwa na kama ki da koke-koke za ki dawo ɗakinki." Ta yi saurin ɗaga kai. "Bari na je na samar mana tiket ɗin jirgi sai mu tafi gobe da safe ko?" Umma da fara'ar ta fito cikin tsantsan farin ciki ta tare su. Ta fi son maganin Saudat, ita kuwa Saudat tuni idanuwanta ya kawo ruwan hawaye, sai dai tana ƙoƙarin dannewa. Shi kuwa Khalil Sa'adu ƙarami ya karɓa yana sake ƙare masa kallo.
Sosai yake hango fuskar Sa'adu marigayi, fuskan jaririn. Da sauri ya isa gaban Abba Mustapha yana cewa, "Abba, duba ka gani, wallahi kamar su ɗaya da Sa'adu." Abban cikin murna ya karɓi jikan nasa na farko. "Masha Allahu, tabbas Khalil ba kai ƙarya ba, Sa'adu ne ya dawo. Allah ya sa ka gaji mai sunan naka." Umma kam kunyar karɓarsa take yi, shi kuwa Hisham cikin tsokana yake cewa, "Umma, karɓe shi mana, karɓi jikan naki na farko, mai gidanki ne fa." Dakuwa baba ta zuba masa, "Karɓi nan kaji, ja'irin yaro. Ku 'ya'yan yanzu ba ku da ta ido ko? Kun mayar da surukanku kakanninku?" Aka yi dariya gaba ɗaya. Sau da cikin dariya ta ce, "Abba, na gan ku a sabon gida kal, waye da wannan bajintar?" Abba ya kalli Khalil ya ce, "Khalilullahi ne." Khalil da sauri ya kalli Abban. "Abba, ni fa ba ni bane, ban san wanda ya siya muku wannan gidan ba da sunana. Albishir ɗaya dai zan iya muku, gobe insha Allahu za ku koma sabon gidan da na gina muku a unguwar Tudun Yola." Baki sake Abban da Umma suke kallonsa. Abba ya ce, "Ba mu gane ba kai ba ne, kuɗin fa da ka aiko da shi a cikin jaka da kuma takardan gidan nan aka ce in ji ka ne." "Abba, wallahi ba ne ba ne." Khalil ya sake jaddada musu hakan. Hakan ya sa Abban ya saki baki. "To waye wannan ya aikata hakan?" Ganin sun ruɗe da yawa ya sa Hisham ya gyara zama ya ce, "Abba, ku gafarce mu. Saudat ce ta siya muku gidan nan, da kuɗin duk ita ta aiko muku da shi. Mun san idan muka fito muku muka sanar muku da gaskiyar lamarin ba za ku yarda ku dawo ba, shi yasa muka aikata hakan." Jikin Abban ya yi sanyi ƙalau, ya tabbatar Hisham ne da wannan aikin. Ya juye shi a kan Saudat saboda sun san ya rantse ya daina cin ko da kwabo daga wajen Hisham ɗin. Murya a cunkushe da tarin jin daɗi ya ce, "Allah ya yi muku albarka, ya haɗa kanku baki ɗaya." Khalil ya kalle su, "Abba, babu wanda ya tambaye ni bayanin tafiyata, ko ba kwa son ku ji labari ne?" Abban ya yi murmushi ya dafa kansa. "Me zai sa mu ƙi son jin labari? Gani muka yi gaba ɗaya hankalinka bai kwanta ba tun bayan da ka ji rasuwan ɗan uwanka. Kana alhini, shine na faɗa maka ka ci gaba da addu'a, shine ya fi buƙata." "Ai Abba, na daina yi wa Sa'adu kuka don kyakkyawan mafarki na yi da shi. Wai ya yi ƙiba, ya kyau, ya ƙara fari. Yana sakan min murmushi yana sanar da ni wai yana cikin ni'ima, sai dai mu ci gaba da yi masa addu'a. Ubangiji ya ji kan Sa'adu, ka sada shi da rahamarka." "Amin," suka amsa gaba ɗayarsu. Hisham ne ya ce, "Muna jin ka Khalil." Ya gyara zama ya fara kamar haka. "Hankalina a tashe yake tun bayan da muka koma wannan ɗan akurkin gidan. Shi yasa kiran sallan farko na ga amincewar da shawarar da zuciyata ta bani na fita nema. Kaya kala biyu kaɗai na ɗauka na fice daga gidan. Ban tsaya ko ina ba sai gidan abokina wanda tuni yake bani shawarar mu tafi Lagos. Akwai wani abokinsa da yake yi wa mutane hanyar tafiya Dubai. Idan aka shekara 2 sai su biya shi ninkin abin da ya kashe musu. Ko kuɗin motan zuwa Lagos ɗin mu ba ma mu da shi. Hakan muka je muka shiga motar shanu zuwa Lagos. Tabbas tafiya yankin azaba, don mun sha wuya kafin isar mu Lagos. Har ma sai na ji kamar na dawo gida saboda tsabar wahala da muka sha. Ba mu da wurin kwana, sai a ƙarƙashin gada muke kwana kafin Allah ya sa mu ga mutumin da zai taimaka mana. Tsawon wata guda muna bulayi kafin mu gan shi ba tare da wahala ba. Ya ce mana zai yi mana hanya, musamman ma da ya ji muna da ilimi, gashi dukkaninmu HND ne da mu. Hakan ya sa nan take ya amince da batunmu. Ya sa aka yi mana fasfot, sannan ya fara cuku-cukun neman visa. Da yake yana da hanya, wata guda kuwa tsakani visa ya fito. Muka cilla sai ƙasar Dubai. Muna isa fa labari ya sha bamban, ba mu san inda za mu nemi aiki ba. Gashi ba mu da kuɗi balle mu shiga ƙungiyar 'yan canji. Haka muka dinga bulayi kafin Allah ya haɗa mu da wani Balarabe a gidan mai. Muna zaune mun yi jungun-jungun. Da hannu muka ga yana ta ya fito mu, da kamar ba za mu je ba. Sai dai muka je, kasancewar na ɗan iya Larabci yasa ba mu sha wahalar gaisuwa da shi ba. Tambaya ta yayi wai mu 'yan ƙasan nan ne? Nan na girgiza masa kai na sanar da shi mu 'yan Najeriya ne. Sai nan na ga yayi murmushi ya kuma ce alhamdulillahi.
Ya janyo wata jaka ya miƙa mana. Zakkatu, ya faɗa yana murmushi, ya miƙa mana, muna karɓa ya ja motarsa da sauri ba tare da ya bari ko da kalmar godiya ta haɗa mu da shi ba. Irin zakkar da ake so masu yi don Allah kenan, ba masu yi don ganin ido ba. Ni da abokina Gali sai bakinmu ya kasa rufuwa. Da sauri muka buɗe jakar, ido waje muke kallon damin kuɗin da yake ciki. Irin kuɗinsu ne na ƙasar can. Kuɗi ne masu yawan gaske da suka tasar wa kusan naira miliyan 10. Nan da nan babu ɓata lokaci muka fara tunanin shiga ƙungiyar 'yan canji. Ba mu sha wata wahala ba muka fara harkar. Kasuwa ta buɗe mana lokacin da hankalinmu ya fara yiwowa gida. Gashi babu waya a hannuna, wayata ta faɗi. Babu wata lambar da zan bugo in sami gida. Shi kuma abokina ya kafe ba za mu dawo ba sai mun samu kuɗi da ake kira kuɗi sannan za mu dawo ƙasarmu. Haka na jure muka dinga canji har mu da kanmu muka san mun yanke talauci. Don yanzu ina da kuɗi da sun tasarwa naira miliyan 50 a cikin akaunt ɗina, banda gidajen da na siya, ga wanda na gina muku da motar hawa, don ni ba zama zan yi ba, komawa zan yi don na ga wurin zama. Sosai suka tuntsire da dariya gaba ɗayansu. Abban kuwa cikin farin ciki yake cewa, alhamdulillahi, Allah na gode maka, hakika shine abin godiya. Bahaushe yana cewa bayan wuya sai daɗi, shi yasa haihuwa ta yi, saboda baka san abin da zaka haifa ba cikin 'ya'yanka. Sai dai zan ja hankalinku, kada ku ga Allah ya wadata ku ku ce za ku yi amfani da wannan daman wajen hana ɗan uwa musulmi mabuƙaci kuɗinku, ku ce ba ku ba zumunci da talaka sai mai kuɗi, wanda idan kun yi masa zai rama muku da mafiyinsa. Babu alkhairi a cikin wannan ko kaɗan, babu lada, za ka tashi ne a tutar babu ranar alkiyama. Allah ba zai baka komai ba saboda ba don Allah ka yi shi ba. Talakan nan ba ku san baiwar da Allah ya yi mishi ba. Idan Allah bai bashi ba zai iya ba wa zuri'arsa arziki, ko ma ba haka ba. Sam ba na son ku kasance masu zumuncin zamani, ba ni gishiri in ba manda. Ban kuma hore ku da ku yi ramuwar gayya ga duk wasu ƙalubale da kuka fuskanta a baya ba. Ubangiji ya yi muku albarka ya sa ku fi haka, alfarmar Rasulullahi. Amin suka amsa gaba ɗayansu jikinsu a sanyaye, musamman da suka ga idanuwan abban nasu ya ɗan kaɗa ya yi jajir yana zubar ƙwalla. Sun san ba ƙaramar wahala da ƙuncin rayuwa a cikin zuciyar abban nasu ya shiga ba a can lokutan baya. Dan dai shi ɗan mutum ne mai matuƙar juriya da tawakkali. Ka yi haƙuri Abba, Hisham ya faɗa zuciyarsa a jagule da takaicin halaye irin na iyayensa. Ya san duk waɗannan halayen da abban ya faɗa na iyayensa ne. Me ya fi wannan ciwo? Cikin murmushi abban ya girgiza kai. Ko kaɗan ba ina kukan takaicin halin da na shiga a baya ba ne. Ni ba butulu ba ne. Na san Ubangiji ya yi min ni'imomi masu tarin yawa. Kukan farin ciki da jin daɗi nake yi da Allah ya ƙaddara iyalina za su dawwama a cikin jin daɗi ba wahala ba. Ku tashi mu je mu yi sallah, tun ɗazu na ji an kira sallah. Kada duniya ta ruɗe mu, gwamma mu gama da muna ganawa da mahaliccinmu. A nan Ubangiji yake gane imanin bawansa ya cika. Ya tuna idan kana cikin jin daɗi da tsananin farin ciki ka nuna jin daɗinka ga mahalicci, ba sai ka shiga cikin ɗaci ko kunci ya same ka ka ce za ka tuna da Allah ba. Don haka ina sake jaddada muku, ku kasance da Allah a kowane hali, baƙin ciki da farin ciki, sai shi ma ya kasance tare da ku a koda yaushe. Allah ya sa mu dace. Amin suka ce a sanyaye bayan sun miƙe. Sa'id shine ya ja su sallah cike da kushu'i da tsoron Allah, farin ciki fal zuciyarsa da tsananin godiya ga mahalicci na Ubangiji da ya yi musu. Dama ya faɗa dukkanin tsanani yana tare da sauƙi. Allah ka sa mu dace. Masu hali irin na Alhaji Hamza, Ubangiji ka ganar da su, ka shirya su, ka ƙara tsare mana imaninmu baki ɗaya. Allahumma amin. A zafafe yake kallon jama'ar wurin bayan da aka zartar da wanda jam'iyyar ta zaɓa. A ba wa takara ya ji ba sunansa, a madadin sunansa sunan Alhaji Sule Jami'i ne ya ji, wanda ya cika so mafi rinjaye na ƙuri'un na delegate ɗin jam'iyyar. Hakan yana nufin abban Hisham Alhaji Hamza Mai Shadda ya faɗi ƙasa warwas.
Idanuwansa zare kamar mayunwacin zaki yake kallon jama'ar wurin. Wallahi ba zai yiwu ba, ni za a kawo wa almundahana, ni za a sozarta. Numfashinsa ya fara ɗaukewa kafin ka ce meye wannan ji kake yi rigijib. Ya faɗi a take a wurin ya sami mutuwan ɓarin jiki don gaba ɗaya bakinsa ma ya karkace, harshensa ya kasa karya maganar ma ba ta faɗuwa. Aka ɗauke shi sai asibiti. Mutane suna faɗar albarkacin bakinsu. Take aka yi waya aka sanar da Hisham cikin tashin hankali. Ya yo gidan daga gidansu Saudat. Khalil ya biyo shi don yi masa rakiya har da Abba Mustapha hankalinsa a tashe jini ɗaya kenan. Su ne farkon isowa ma asibitin. Abun kam sai yadda Allah ya yi. Duk da likitoci sun yi rubtuku a kansa domin ceto rayuwansa. Hajiya Laraba kam kuka take yi. Yan uwa da yawa an cika asibitin sosai. An samu dai ya farfado sai dai babu kafa. Ɓarin jikinsa na dama ya shanye baya aiki gashi kuma ba magana. Yana daga kwance sai dai kaga hawaye shar yana tsiyayar masa yana kallon Abba Mustapha da nadama tsantsa a cikin zuciyarsa. Haka dama Allah yake, zai baka dama a lokaci kaɗan kafin ya ƙwace damar tasa ka yi nadama a lokaci da guri ya ƙure maka. Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Da daddare Umman Saudat ta shirya abinci mai kyau, suna gama cin abincin dare ta yi wa jaririn wanka ta ce Khalil ya kai ta ta duba mai jiki Alhaji Hamza. Ko ba komai 'yan magana sun ce rama alkhairi ga mai sharri ba illa ba ce, dabara ce. Asibitin cike da 'yan dubiya kamar me kasancewar ba a san a lokacin bai lashe zaɓe ba. Mutane babu Allah a cikin ransu, da fara'a da komai suka tari Umman kasancewar an ganta ɗas cikin doguwar riga mai kyau da Khalil ya kawo mata. Da jaka da takalmi masu tsadar gaske musamman ma'in na Falmata da suka haɗu tun a ƙofar shigowa daga asibitin. Ta ganta a mota Khalil ya yi fakin, Umman Saudat ɗin ta fito, ta san tabbas yanzu duniya ta juyo musu. Abba Mustapha yana ganin su ya ce yauwa Maryamu kun iso, dama tun ɗazun nake jiran ku Khalilullahi za mu yi magana ne. Mun yi magana da likitan kan cajin da aka kashe. To bai kamata a bar Hisham da wahala ba har haka. Idan aka yi haka ba a yi zumuncin da manzon Allah yake son a yi ba. Ya sanar da ni kuɗin sun tasarwa ₦500,000. Saboda haka na ce zan maka magana abin da Allah ya hore maka ko da rabi ne kai ma uba yake a wajenka. Ɗakin ya yi tsit ana jira a ga ta yadda kuɗi za su fito. Kowa yana zancen zuci ga Khalil dai daga ganinsa kaga mai kuɗi ko daga yanayin shigar kayan da ya saka a jikinsa. Abba babu komai, insha Allahu ba zai gagara ba. Zan je na biya inda ake biyan kuɗin. Shi ya Hisham ɗin ma ya bar shi. Mu ma ai uba ne a gare mu. Jikin 'yan ɗakin ya yi sanyi ƙalau musamman ma da suka dinga tunano abubuwan da suka yi musu a lokutan da suka shige ko a ce ma satukan baya da suka gabata. Ko a mutuwar Sa'adu ma babu wanda ya kai musu abin sadaka. Zaman makoki ma a tsatsaye aka yi shi duk a dalilin wai su talakawa ne ba su da abin da za su mayar musu idan wani ya mutu. Tunda abincin mutuwar ma ya zama ana yi ba don Allah ba, sai dan na san za ki rama min idan na yi miki da naman rago, na san za ki yi min da naman kaza. Allah ya kyauta. Allah ya saka maka da alkhairi. Shi jama'ar ɗakin suke ta faɗa kowa murya a ƙasa-ƙasa tamkar za su yi masa ladabi. Babu wani abu a fuskarsa na jin kai ya fice daga ɗakin zuciyarsa cike da jin daɗin alkhairin da ya yi. Hakan nan ma mahaifin nasa ya fita cikin farin ciki. Abban Hisham kuwa sai zaro ido yake yi, ga zafin ciwo da ya ishe shi, ga shi babu bakin da zai yi godiya ko ya yi magana ma ba a ganewa, maganar a harɗe take. Sai dai kallon Abba Mustapha yake yi zuciya a raunane da tarin nadamar abubuwan da suka aikata musu a baya, tamkar ba jininsu ɗaya ba. Gashi Allah cikin ikonsa ya juya al'amuransa maimakon kuma su yi musu ramuwar gayya sai suka saka masu da alkhairi. Su ne irin mutanen da manzon Allah yake farin ciki da su, masu rama alkhairi da sharri. To masu sauraron mu domin jin yadda za ta kwaranye sai kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Nazifa Sabo Nashe, sai wanda ya aiko mana da littafin Muhammad Sani Bookshop da yake kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin.
Jami'ar da ta hidimar ɗaukar min shirin a faifai, Jamila Ahmad Maidamma, Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkai.